Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahi Rahmanir Rahim. Wata unguwa, kashi na 9. Kallon mai Napep ɗin yi, bawan Allah, da Allah jira ni kaɗan ina zuwa. Lura da irin tashin hankalin da yake ciki ya sa mai Napep ɗin bai ce uffan ba, ya tsaya jiransa. Shi ko ya nufi ƙofar. Dan kafin ya ƙarasa ciki ya ga samari da 'yan mata kala-kala suna ta shige da fice cikin gidan. Duk da cewar lokacin safiya ce sosai. Hakan ya sa bai wata wata ba ya kutsa kai ciki. Shigarsa cikin gidan ya tabbatar da zarginsa na cewar gidan 'yan bariki ne. Nan fa ya tsaya wuƙi-wuƙi yana neman ta, dan bai san wani ɗaki suka shiga ba. Malam, lafiya kai wa mutane tsaye ba magana? Ya jiyo murya wani shaƙi a bayansa. Ba tare da ya kalle shi bai ce wata yarinya nake nema, bata jima da shigowa nan ba, tana sanye da uniform a jikinta. Gaya na jin haka ya tabbatar da budurwar Jafsi ake nema, da haka ya kuma jefa Sadiqun tambaya a cikin gadara. Me yasa zaka zo neman ta a lokacin da take cikin holewa da gayanta? Ba ma wannan ba, me ya matsayinta a gurinka? Maganarsa ta farko ta mugun bakanta a Sadiq rai, amma akan tilas ya bashi amsa ko ya samu ya nuna masa ɗakin. A ɗan zafafe ce ƙanwata ce, nuna min ɗakin da suka shiga. Jin wannan furuci na matashi ya sa nan take cikin fara'a gayan ya nuna masa ɗakin. Domin ya matsi ya ga ƙarshen Jafson a gidan, dama suna takun saƙa da shi. Ya san yau ƙaryan Jafsi ta ƙare, don da wuya ya tsira. Sadiku bai wata wata ba, ya banka ƙofar ɗakin da suka kara ya faɗa ciki kai tsaye. Kamar mayunwacin zaki haka ya bayyana a gabansu, lokacin saragada sun sha kayan mayansu, har suna tsaka da aikata masha a su. Ƙafafun Sadiku suka haurawa, jiya ƙafafun nasa ba za su iya ɗaukarsa ba. Abin da ya gani a yau, ko a mafarki baya fatan ganin makamancinsa akan kowace ‘ya, balle kuma tilan ƙanwarsa. Jikinsa ya hau ɓari, a take ji wani ƙarfi ya zo masa. Gani yake idan har ya bar Jafar a haka, tabbas ya gama cutarsu. Dalili kenan da ya saka ya kan Jafar, ya cakumi wuyansa. Sosai ya shaƙe shi yana kai masa naushi ta ko'ina. Jafson kan ba baki sai kunne, ya kasa ƙwatar kansa. Ko kaɗan jikinsa bai da ƙwarin da zai iya yin wani motsi, yana ji yana gani sai jibgarsa ake yana ihu. Ita kuwa Mahi tsabar kunya da tsoro, ta ma kasa miƙewa daga inda take. Jikinta sai kyarma yake. Kuka take sosai, hawaye sai ambaliya yake a idanta. A take sauran mayan da take ciki ya sake ta, tsabar firgici. Dama a rana ba su sha da yawa ba. Ke kuma munafuka maciyar amana, wacce ba ta kunya ubangijinta, tashi maza ki shirya, shirya mu tafi. Ya daka mata tsawa da ta sa hanta cikinta kaɗawa. Iya firgici ta shiga a rana. Ba shiri ta miƙe ta hau kimtsa jikinta. Zuwa lokacin ta na ‘yan kallo sun yi wa ƙofar ɗakin dafifi. Dudda na ganin haka ya banki wasu gayu da suka zo ganin ƙwaf, ya faɗa ɗakin tare da ƙoƙarin ceta abokinsa. Malam, ka sake shi mana, ya za ka samu mutum har ɗakinsa kuma ka dinga dukansa? Dudda ya faɗa yana ƙoƙarin cire hannun Sadiku daga wuyan Jafsi. Cikin huci da ɗaga murya Sadiku ya ce, babu ruwanka malam. Da kai ka zo ka tarar da wannan ƙaton yana yaudarar ƙanwarka, me kake tunanin za ka yi? Ya za ka ji? Dudda har cikin ransa ya tausaya wannan bawan Allah yayan Mahi. Hasali ma ita kanta Mahin tausayinta yake, amma babu yadda ya iya, dole ya kare amininsa. Hakan ya sa ya kau da tunanin a ransa da cewar haba, haba bawan Allah, ka ga laifin ƙanwarka mana, ita fa ta kawo kanta nan, ko ba ka gani ne? Wannan zance nashi ya saka shi sakin wuyan Jafsi tare da faɗin gaskiyarka, ita ce mai asalin laifi, da nan ba gidan ubanta ba ne, ita ta same shi. Yana gama faɗin hakan ya damƙi hannunta tare da gaura mata wani lafiyayyen mari da ɗaya hannun nasa. Dama tuni ta gama shiryawa, tana kuka ya ja hannunta tare da ficewa daga cikin gidan gaba ɗaya. Yan bariki kam sai kallo suke, masu yi wa Jafsi dariya na yi, masu tausayinta na yi. Mai Napep ya fara gajiya da jiran Sadiku, sai ya gan shi ya nufo inda yake riƙe da yarinya a hannu. Suna zuwa bai ce masa komai bai jefa ta a bayan Napep ɗin, shi ma ya shiga. Bawan Allah, mai da mu inda ka ɗauko ni, ya faɗi cikin wata irin murya mai nuna tsantsan damuwa. Har suka ƙarasa gida Mahi ta kasa ɗagowa ta kalli yaya Sadiku saboda tsananin kunyarsa da take ji a yau. Ko da suka ƙarasa gida, baba yana nan bai fita ba. A tsakar gida suka sami iyayen nasu. Yingiza ta yi da ƙarfi ta faɗa a gaban shimfiɗar baba da ke zaune. Me haka kuma babba? Ji mata ciwo kake so ka yi? Umma ta jefa masa tambayar. Baba bai ce komai ba sai bin su da ido da yake. Cikin murya damuwa ya ce ga ta nan. Na dawo muku da ita. Daga yau ba za ta sake yaudarar mu da sunan karatu ba. Ban gane ba babba, yi mana bayani. Cewar Umma tana kallon Sadiku da dama haka take kiransa, kasancewarsa ɗan fari.
Ba ta faɗa sunansa. Ajiyar zuciya ya sauke, kana ya musu bayanin komai tiryan tiryan. Salati suka sa a tare, baba ya miƙe a zafafe, a lokacin ma yana sunkuya a gabansa ta kasa miƙewa. Tabbas a yau ba ta da bakin da za ta iya yi wa iyayen nata magana. Haka ba wasu kalamai da za ta iya kare kanta da su, tunda an kama ta dumu-dumu tana aikata zunubi mafi muni. Wucewa baba ya buzun-buzun ya ɗauko bulalarsa ta doki da yake amfani da ita a makaranta, ya yo kan Mahi yana dukanta tana ihu. Sai da ya tabbatar ya farfasa mata jiki sannan ya haƙura. Tsakanin yaya Sadiku da Umma babu wanda ya yi yunƙurin dakatar da shi. Zuwa lokacin wasu daga cikin makwabta na kusa da suka jiyo ihunta har sun zagayo don ganin me ke faruwa. Cikin tsananin ɓacin rai ya fara magana. Kin zuban min da kima da darajar da nake da ita a idon duniya. Ashe ban gaya miki ki nisanci wannan shaiɗanin saurayin naki ba, amma kika ki? Ai ga irin ta nan. Dama duk abin da ka ƙi ji ba ka ƙi gani ba. Gashi nan abin da ake guje miki ya faru da ke. Dan dakata yana huci a hankali kafin ya ci gaba. Kamar yadda kika aikata abin da kike so ba tare da tunani ko yin shawara ba, ni ma haka zan yanke miki hukunci ba tare da na saurari shawara ko yin wani tunani ba. Ba zan zauna da gurɓatacciyar halitta ba a gidana. Ba zan bari ki ƙazanta min zuri'a ba. Ya ɗan yi shiru kafin ya ɗora. Ki je na kore ki daga gidana. Ko mai kama da ke bana son ƙara gani. Na fitar da ke daga cikin zuri'ata. Ko bayan raina bana son wani ya alaƙanta ki da jinina. A tare Umma da Yaya Sadiku suka zazzaro idanu. Cikin barin baki Umma ta ce, "Haba, haba malam, dan Allah ka yi haƙuri kada ka aikata abin da zaka zo kana nadama daga baya. Kamar da yadda na faɗa, bana neman shawarar kowa, haka bana neman taimakon kowa. Duk wanda ya ƙoƙarin taimaka mata, ko da a cikin maƙwabtana ne, ba zan taɓa yafe masa ba." Sai a lokacin Mahi ta raɗo kalmomin da kyar tare da jan jiki ta matsa kusa da baba. Ta dafe kafafunsa tana faɗin, don girman Allah baba ka yi haƙuri. Na tuba, insha Allah ba zan sake ba, kuma na maka alƙawarin zan auri Irfan. Allah ya kiyaye Irfan da auren irinki. Da kika ɓata rayuwar taki da ƙarancin shekarunki, ki je kawai. Baba ya faɗi. Sai a lokacin Sadiku ya magana. Ina za ta je baba? Ta je duk inda za ta je, duk inda ta ga za ta iya zuwa ta tafi. Yanzu ita kaɗai ce, ba ta da dangi. Ya kuma faɗi a fusace. Nan fa Umma da yayan suka shiga bashi haƙuri, maƙwabta na taya su, amma fir ya ƙi haƙura. Ganin haka ya sa zuciyar Mahi ta ƙeƙashe, a take ta ji tsanar baban nata. Da haka ta yunƙura da kyar, ba tare da ta ce wa kowa komai ba, ta juya ta kama hanya da yunifom a jikinta. Umma sai faman kiranta take tana kuka, malam kuma na dakatar da ita. Ita kam ko juyawa ba ta yi ba, ta fice daga gidan cikin ƙuncin zuciya. Bayan ficewar Baba Mudi daga gidan, Inna ta koma kan tabarma ta zauna tana jin zugi a idanta. A bayyane ta ce, wannan wace irin zuciya ce da kai Mudi? Jiya da kake neman makantar da ni? Baya ga wannan ɗanyen aikin da kai kan ‘ya'yana? Su kuwa su Hanifa sai da suka tabbatar da ya bar gidan kafin suka sake juna. Kowa ta koma makwancinta sai kuka suke kaɗan-kaɗan. Ba ma kamar Hani da take jin wata irin azaba tun lokacin da ya shauɗa mata bulala na asaitin inda aka mata ɗinki. Allah ma ya kare ɗinkin bai warware ba. Ai da yanzu bata san a wani hali take ba. Inna ma tana can tana ta fama da kanta. Bata sake ko leƙo su ba, balle ta ga halin da suke ciki. Wannan fashi ake kira da haihuwar guzuma, ɗa kwance uwa kwance. Suna nan a haka Mankas ya shigo gidan. Ya sha yayi mankas ɗinsa, sai layi yake kamar zai kifa. A je zancen sallama, dan har ya manta yadda ake yin ta. A haka ya nufi ƙofar ɗakin sa Hanifa. Cikin muryar maye yake faɗin, ina wannan tantiriyar ɓoyon? Ki fito ki bani wani abu ko in tona miki asiri a cikin gidan nan. Yana magana yana ƙara kusantar ɗakin. Ras, ƙirjin Hani ya buga da ƙarfi, haranta ta ce shikenan, na shiga ɗari. Ya je ya sha abinsa zai zo ya tona min asiri. Nan take ta nemi zugin ciwon da take ji ta rasa. Da ƙarfi ta yunƙura ta nufi ƙofa. Ta tarbe shi tun ma kafin ya ƙaraso ciki. A daidai lokacin ne in nake faɗin, Allah ya shirye ka Suleiman. Yau ma abin ka shawo ko? Wa za ka tona asiri? Ta yi magana kamar mai shirin yin kuka. Har ya buɗe baki zai magana Hani ta yi saurin saka hannunta ta toshe masa baki. Da yake inna tana nesa da su bayan katangar ɗakin take. Saboda haka ba ta hangen su, sai dai sautin su kawai take ji. Ina jin ka Suleiman, da wa kake magana? Inna ta kuma faɗi. A hankali Hanifa ta je saitin kunnensa ta raɗa masa wata magana. Sai ga murmushi ya bayyana a fuskarsa, duk da halin da yake ciki. Daga can ya ɗago muryarsa da har yanzu bata sake ba. Ya ce, gaskiya inna kin cika sa ido. Kina yawa fa. Ai inna na jin haka ta wuce ɗakinta cikin hanzari. Yar ƙwallo da ta taru a idonta tana neman shanyewa, sai gashi ta zubo.
Tabbas kuwa dama 'yan magana suna cewa da abin da ka shuka shi zaka girba. Yau dai gashi tana girbar sakamakon fanɗarewa da ta yi da rashin girmamawa iyayenta da ta yi a baya. A ƙasan yagaggiyar ledar ɗakinta ta zauna tana tunanin baya. A take majigin ƙwaƙwalwarta ya shiga hasko mata lokacin baya. Wata rana da misalin ƙarfe 11 na dare, ta shigo gidansu cikin hanzari ta wuce makwancinta. Abu kawai ta ɗauka cikin sauri, ta kama hanya za ta fita kenan, ta jiyo murya innata daga bayanta. Liba, ina kuma za ki je? Duk yinin da kika yi a waje bai ishe ki ba, sai kin koma kin kwana? Cikin damuwa innata ta take magana. Da yake a lokacin ta riga ta fanɗare, wani uban tsaki ta ja tare da jiyo a fusace. Gaskiya ni ina kina da matsala, kin cika sa ido, wannan fa rayuwa ta ce ba taki ba. Tana gama faɗin hakan ta gaba abinta, bata ko damu da halin da ina tata za ta shiga ba. Tana kai nan a tunanin nata ta ja dogon numfashi. Ta sani ta sa iyayenta kuka da yawa a wani shuɗaɗɗen zamani, yau kuma gashi nata 'ya'yan su ma suna saka ta hawaye. Da za a iya maido da hannun agogo baya, da ta tariyo rayuwarta ta baya, ta shafe manya-manyan kurakuranta, ko don 'ya'yanta a yau su zama shiryayyu. A can ƙofar ɗakin sa Hanifa kuwa, Mankas ne ya tsaya yana ta rangaji, yana jiran Hani ta miƙo masa alƙawarin da ta yi masa. Yaya Mankas, ka bari mana har zuwa anjima in baka, ta faɗi cikin raɗa. Ko da Mankas ya ji haka sai cewa ya tab, ai ba za ta yi ba. Yarinya ke ban salalata yanzu ko na je na samu baba in faɗa masa. Yi shiru haka dan Allah, gani nan zuwa. Ta sake katse masa zancen da wannan magana. Sofi ta girgiza kai tana faɗin koma dai me ake ɓoye mana, in ta yi tsami za mu ji. Hani bata kula ta ba, sai wani tsaki da ta ja, tare da maka mata harara. Sannan ta nufi ma'ajiyar kayanta, ta lalubo masa wasu 'yan canji ta miƙa masa. Ya karɓa ya sa aljihu yana ‘yar dariya. Kana ya ce, "Ato, yarinya kin ga yadda ake. In dai za mu dinga yin haka da ke, to ki yi komai ba komai ba, ki yi duk abin da kike so. Zan rufa." Da sauri ta tare shi tana faɗin an ji dan Allah, ka tafi haka, gudun kada ya mata ɓaramɓarama. To ai kenan, ya faɗi tare da sa kai ya fice daga gidan. Tana ganin ficewarsa ta sauke ajiyar zuciya. A ranta ta ce Allah ya taimake ni na samu na rabu da ƙaya, amma dole in san yadda za mu rabu da Mankas kafin ya jiƙa min aiki. Sai kuma ta yi kwafa ta juya ciki. Ɓangaren Sofi kuwa, tunanin gayan nan da suka ci karo da shi ne ya addabe ta. Sai tunani take, zuciyarta take ba ta shawara. Hakan ya sa ta yanke a ranta cewa zuwa gobe za ta fita da wuri don ta fara aiwatar da tunaninta. Da misalin ƙarfe 10 na dare, Hala ta shigo wayar Hani Baby. Alhajinta ne ya turo mata kuɗi 20,000. Murmushi ya bayyana akan fuskarta. A ranta take faɗin daɗina da Alhaji kenan, baya wasa da alƙawari. Kafin ta fita daga cikin saƙon, ta ji ƙarar wani text ya shigo wayar. Da sauri ta fita daga wanda take ciki ta duba sabon. Yanzu ma shi ya sake aiko mata. Hani Baby, ga kuɗin jinyar nan kamar yadda na yi alƙawari. Ki kula min da kanki. Na ga alamar akwai wanda kike ɓoyon kurwa a kusa. Idan kin samu sarari, ki kira ni. Wani ƙayataccen murmushi ta yi, sannan ta yi masa reply ɗin godiya. Kana ta danna fawa, gaba ɗaya ma sai ta kashe wayar, ta koma ta kwanta ta faɗa kogin tunani. Fatanta da duk burinta bai wuce ta samu lafiya da gaggawa ba, domin ta ci gaba da sharholiyarta. Allah ya gani kwana 2 nan da bata fita ba, duk a tauye take jinta. Gashi kwaban kowa ya daina shigo mata. Yar sana'a da take kawar da hankalin mutane akan ta ma kwana 2 bata yi ba, saboda ba lafiya. Tunani take, ta ya za ta iya kashe wannan kuɗin da Alhaji ya turo mata ba tare da an tuhume ta a gida ba. Washe garin rana da misalin ƙarfe 12 na rana, Sofi ta yi wanka. Sannan ta shirya a cikin atamfa riga da siket da suka ɗame ta. Ba ta yi wata doguwar kwalliya ba, hoda kawai ta shafa sai ɗan man leɓe. Amma fuskarta ta ɗan yi ma'ana, duk da cewar ba ta kyakkyawa ba ce. Sannan ita ba fara ba ce, hakan kuma ba baƙa ba, sai dai a kira ta da chocolate color. Har yanzu kana iya ganin sauran miki a gaban goshinta. Wani yalolan mayafinta ta ɗauko, da ganinsa ka san ya ɗan kwana 2. Yana riƙe a hannunta ta fito zuwa ɗakin inna. Lokacin fitar baba kenan daga gidan. Dan da dama can shi ba mai aikin fari ba ne bale baki. Kawai yana zaman jiran na Allah ne. Ba ko sallama ta faɗa ɗakin. Inna na zaune akan yagaggiyar ledar ɗakin da ta gama yin ƙura. A kanta ta tsaya ƙerere, ta ce inna ni zan fita. Da mamaki inna ta ɗago kanta, ta sauke dubanta akan fuskarta. Zuwa ina kuma Safiya? Ko kin manta baki da lafiya ne? Ɗauke kai Sofin tai, ta juya ta fara tafiya tana faɗin ni na san inda za ni inna, kuma kar ki damu da ni, na ji sauƙi. Inna bata kuma cewa ƙala ba, sai sake baki da ta yi galala.
Har Sofi ta kai ƙofa ta ci birki ba tare da ta jiyo ba ta ce, "In nake min addu'a, Allah ya sa na dace da samun abin da zan fita nema. Domin kuwa idan har na rasa wannan damar akwai matsala." Daga haka ta ƙarasa ficewa daga ɗakin, kana ta bar gidan ma gaba ɗaya. Tafa take tana ta faman sauri tare da addu'a Allah ya sa ko labarinsa ta samu a gun. Ta zo wucewa ta magama uku ta hango Sakina a tsaye akan ɗaya daga cikin layuka uku, ita da wani saurayi. Suna tsaye dab da juna. Kai da ganin gayan ka san irin tsagerin yaran nan ne da iyayensu suka sallama wa duniya su. Ɗauke kai ta yi kamar bata gansu ba, ta bi ta ɗaya layin ta wuce tana girgiza kai. Can kuma ta ja tsaki, a ranta tana faɗin, "Allah wadaran naka ya lalace. Dama haka duniya take, matuƙar ba za ka iya kame bakinka daga aibata wasu ba, to abin kan iya koma kan ‘ya'yanka. Nan babu zagin da iya mai bakin aku bata mana ba, ashe mai bunu a gindi ne ke kai gudunmawar gobara." Ta kuma jan wani tsakin tare da ƙara saurin tafiyarta. A gida kuwa, ko da Hani ta tabbatar da ficewar ƙanwata ta, gashi Maryam tana makarantar boko, ba kowa a ɗakin sai ita kaɗai. Da sauri ta buɗe idonta tare da tashi zaune, ta janyo wayarta tana murmushi, cikin nishaɗi take faɗin, "Bari yin amfani da wannan damar na ɗan rage zafi." Alhaji Saminu ta danna a kira, amma har kiran ya yanke bai ɗaga ba. Tana ƙoƙarin sake kira ne, kiran shi ya shigo wayarta. Faɗaɗa murmushinta ta yi, sannan ta yi gyaran murya. Cikin zaƙuwa ta ɗauka. Daga can ɓangaren Alhaji ya fara magana. "Hani baby." "Ya, kinsa kuke nan?" Cikin wata irin murya mai sanyi ta ce, "Eh, Alhaji na, kwana biyu, jikina da ruhina sun raunata sosai." Murmushi mai sauti kana ce, "To ya jikin?" "Ba sauƙi," ta amsa a wasance. "Subhanallahi, menene ya raunata bebin ta ruhi da gangar jiki?" Ƙara rage sautin muryarta tai, sannan ta ce, "Jikina ya raunata ne a dalilin ciwon da ke cinsa. Amma ruhina, rauninsa ya samu ne a dalilin nisantar ka da yi. Kaga kenan ta ya zan ce na ji sauƙi?" Yar dariya ya cikin nishaɗi, sai yanzu ya fahimci inda ta dosa. Hani baby ba dai jaraba ba, ya faɗi a ransa. Daga haka hirar tasu ta canza salo zuwa gurɓatacciyar hira. Sun jima sosai kafin suka kashe waya. Kwanciya tai tana mai da numfashi, sai murmushi take faman yi ita kaɗai. Shi yasa nake mugun ji da kai Alaji, ba dai iya soyayya ba, ga sake kuɗi. A can layin su Mahira kuwa, Sofi ce ta tsaya a daidai gun da suka yi karo da gayan nan, sai waige-waige take kamar za ta gan shi. Tunani ta hauyi, shin ta ina za ta fara neman sa tunda ko sunansa bata sani ba. Ki je ki kwatanta mai shagon can siffarsa ko Allah ya sa ya san shi. Wani sashi na zuciyarta ya shawarce ta. Bata Musa zuciyarta ta ba, ta matsa tare da tambaya Halliru mai shago ko ya san wani gaye mai siffa kaza da kaza. A take ce bai sani ba. Bata haƙura ba, ta ci gaba da tambayar duk namijin da ta gani, amma bata samu amsa ba. Har ta gaji ta juya, ta kuma cire rai daga tunanin wannan dabara za ta fushe ta. Da haka ta yanke hukuncin koma gida domin ta sake sabon shirin neman sa. Dan ta yi wa kanta alƙawarin duk rintsi duk wuya sai ta nemo shi, haka kuma sai ta mallake shi. Har za ta juya ta ji kamar an ce ɗago kanki. Sai ta hango shi yana tawowa, fuskar na a haɗe kamar dai waccan rana. Ta saki murmushi a ranta ta ce, shi dai wannan mutumin kullum fuskarsa a tamke kamar wanda aka aiko da saƙon mutuwa. Tana nan tsaye tana wannan tunani, bata ankara ba har ya zo ya gota ta. Cikin sauri ta sha gabansa tana faɗin, "Mun sake haɗuwa mai man. Ya kenan?" Ƙanƙantar da idanunsa yana kallonta. Shi sai ma yanzu ya gane ta. "Ke ce? Me na faɗa miki a ranar haɗuwar mu ta farko?" Ya faɗi a zafafe. Murmushi ta sakar masa. Kana ta ce, "Kamar cewa kai kan na sake mu sake haɗuwa, domin ko da yake na manta sauran, idan na tuna na faɗa maka." Kut, lallai wannan ta kai ‘yan rainin wayo, ya faɗi a ransa. A zahiri kuwa ƙara haɗe fuskaye ya ce, "Kauce min daga hanya." "Saboda me?" Ta tambaya. Lallai wannan ta cika ‘yan neman magana. Da gani ba natsatsiya ba ce, ya kuma faɗi a cikin ransa. A zahiri kuma sai cewa, saboda ba na son ganin ki. Daga haka ya matsa ta gefen ta ya wuce yana huci, domin ta ƙara rura masa wutar da ke cinsa a rai. Bata bar shi da zafin cin fuska da masoyiyar tasa ta masa ba. Tana neman ƙarasa shi. Shin ita wace ce? Da wannan tunanin ya shige motar sai fige ta da ƙarfi. Tana ganin wucewarsa, da hanzari ta ƙarasa gurin Halar mai shago ta ce, "Malam, ai kaga wanda muka gama magana da shi yanzu ko? To shi nake tambayar ka. Ka san shi?" Ta inda ya biya wuce Halliru ya bi da kallo kafin ya mai da dubansa kanta. Ya ce, "Me yasa kike tambaya a kansa?" Ba kunya ta ce, "Ka sani ko sansa nake?" Murmushin takaici sannan ya ce, "Yarinya, da ma kin haƙura da wannan zancen." Lallai fa wannan Sofin.
Wai masu iya magana suna cewa iska na wahal da mai kayan kara. Amma kun lura da wani abu? Kun ga dai Sofin nan ta fito daga gidan da babu tarbiyya. Sannan ita kanta ba ta da nutsuwar kirki. Ga saka matsatsin kaya, ga wannan fitsara da rashin kunya da take. Sai dai fa a kama take, ba ta watsewar da Mahi ta yi, duk da Mahi ta kasance 'yar gidan malamai. To kun ga wani darasi ko? Hausawa suna cewa baƙar tukunya mai fitar da farin tuwo. To wannan ma abin dubawa ne. Ba ko da yaushe ne baƙi cikin sai ke kasancewa baƙi ba. Don haka yana da kyau kai wa kowa kyakkyawan zato. To mu haɗu da ku a kashi na gaba don jin darasin da yake ɗauke da shi. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.